Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da ko da wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ma ta Talata muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana ta Talata ga mu da Autan Kudawa, ɗan wasa daga ɓangaren kudu. Wannan shiri, kamar yadda muka gaya muku, shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yakan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun da kan masu fafata wasan, 'yan kallo da ma masu gidajen dambe. Autan Kudawa, barkanka da shigowa. Za ka miƙa abin magana kusa da bakinka domin duniya ta san da me kake tafi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Baka ɗaga murya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu na faɗin duk duniya gaba ɗaya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa, ban ƙyale maza, ban ƙyale mata, ba babba ba yaro. Da fatan kowa ya yi ni cikin ƙoshin lafiya.
Ka gabatar da suna.
To, ni ne dai naku wanda kuka fi sani da Autan Kudawa, wanda nake performance ta ɓangaren harkar dambe sport ta ɓangaren kudu, iyalan kura kenan.
To Autan Kudawa, ga ka zo wannan tasha tamu ta Matatar Gaskiya, wanda wannan tasha ce kamar yadda muka faɗa a gabatarwa tana ba da dama na faɗin albarkacin baki, in dai ba za ka zagi wani ba ko kuma ka ci mutuncin wani. Wannan tasha a shirye take domin ta baka dama ka faɗi albarkacin bakinka. Da me ka zo, me kake so ka faɗa?
Mu ba ma cin mutuncin kowa, kuma ba za a ci mutuncin mu wai ba. Mu ba za mu ci mutuncin ka ba, kar ka ci mutuncin mu.
To.
Abin da ya kawo wani ɗan jarida ba wani abu ba ne ba illa abin da ya faru da ɗan uwanmu.
To wane ne ɗan uwanku?
Zazu.
Ka je da abin magana bakinka saboda duniya ta ji sosai abin da kake faɗa.
Abin da ya faru da ɗan uwanmu Zazu shine ka nan mu yi magana da kai ba komai ba.
To menene ya faru da Zazu?
Ya je ya yi dambe a Abuja, Allah ya kame tsayi, ya ji ya ɗan samu rauni. Kuma mai gidan damben da ya ji raunin sai ya ce shi bai da kuɗin da zai wa Zazu aiki.
To.
To kuma ɗan jarida, me amfanin kana neman kuɗi da mutum matsalar sa ta zo ba ka iya tare mai ba?
Haka ne.
Ko da ba ta lafiyarsa ba ce, ko da wani abu ne can ya je ya faru da shi, ya kamata ai ka tsaya ka kare mai mutuncinsa, balle lafiyarsa wadda kuma da ita kake alfahari kake neman kuɗi da shi.
Haka ne.
To kuma sai ya kasance ni abin da yake ta damuna, kai na ji ba zan iya yin shiru ba, ba zai yiwu ba.
Autan Kudawa, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, Zazu ɗan wasa ne wanda ke bugawa ɓangaren kudu dambe. A kuɗin nan akwai manya-manyan masu gidajen ku ɗaya kenan, sannan akwai shi mai gidan damben kansa da ya yi rauni a gidansa. Tambaya ta farko, idan ɗan dambe ya rauni, idan misali ka je gidan dambe buga wasa a gidan dambe, gidan damben wane kowace jiha, idan ka ji rauni, haƙƙin waye na kula da wannan rauni naka?
Haƙƙin mai gidan dambe ne, shi zai kula da lafiyarka, tunda ai da lafiyarka yake nema, tunda shi ba zai cire rigarsa ai yayi ba.
Lokacin da ya je ji wannan rauni a gidan damben Ali Zuma, shi Ali Zuma ne ya faɗa da bakinsa ya ce ba shi da kuɗin da zai wannan kula da lafiyar shi wannan yaro, shi Zazu kenan.
Eh mana, to kaga yayi.
To amma me ya kawo uzurinsa?
Kawai shi bai da kuɗin da zai mai aiki.
To kana ganin, baka ganin kila kuma ba shi ya gayyace shi ba, kila kawai ya je ne zuwan kansa, dalilin da ya sa shi Ali Zuman kenan ya ce shi ma ba zai iya ba saboda kila ba shi ya gayyace shi gidansa ba.
Kai ka taɓa ganin ɗan dambe ya tashi ya je gari ba a gayyace shi ba ne?
Ana yi, ana yi mana.
To in ma dai ba a gayyace shi ba, ai masu gidajen mu ne suka gayyace shi.
Su wa suka gayyace shi?
Ai akwai masu gidajen mu su Ale Tanko, su Alhaji Aminu mai anguwa, wanda Zazu in ya bar gari su suke kiran shi.
To kana ganin su suka gayyace shi ya je gidan damben Ali Zuma?
Ai salamu alaikum, ko da ba su suka kira shi ya zo ba. Eh to dan su yake zaune a garin, dan su ne ai. Ko ba haka ba ne? To kuma ai ya kamata a ce Zazu dai, Zazu ma bai kamata ai Abuja ya ji ciwo ma a tsaya wai ana mai wai kama kama ba. Saboda in aka yi haka ba adalci ba. Ko ba haka ba ne? Ita wannan sana'ar mu ce, kaddara ce akan kowa tana iya faruwa. Ba wanda ya san me zai faru da shi gobe sai rabbus samawati. Duk abin da kuma ya faru da kai dama a rubuce yake. To amma ba zai yiwu mu a ce mu muna gani ba ɗan uwanmu ya ji ciwo, mutumin da kuke cewa kan mu bi shi, shi fa baya gari fa.
Shine fa ya turo kuɗi aka yi wa Zazu aiki.
Wane ne wanda ake caka abi?
Sarki Dan Isa.
Su suke caka abi shi?
Mutane mana.
To kana ganin shi Sarki Dan Isa, ko kuma baraka mu je kan maganar Sarki Dan Isa. Su wanda kake cewa su gayyaci Zazu har ta kai ga yayi wannan rauni. Kana ganin menene shaida kana cewa su suka gayyace shi? Kana ganin ba kamar yadda na gaya da farko, Zazu zuwan kansa ne ta kai shi gidan Ali Zuma har ya je yayi wannan rauni. Kaga kenan ba su da haƙƙi, tunda su ba su da gidajen dambe, su waɗannan masu gidaje.
To wai ɗan jarida, ba su da gidajen dambe, amma ai masu gidajen mu ne. Idan muka yi ba daidai ba, su ne suke fitowa YouTube su gaya mana kaza za mu in ba mu kaza ba mu kaza ba. Ko ba haka ba ne ba?
Yanzu tambaya a nan shine, haƙƙin laifin wane ne na rashin kula da Zazu, na yi masa jinya ko kuma na yi masa wannan magani?
Manyan kudawan mu.
Ok, laifin su ne?
Eh mana.
To ta ina laifin su yake?
Ta ina laifin su yake?
Eh.
To shikenan. Ka taba ganin Bakude yayi abu, Ba'are ya fito ya zazzage shi ko ya mai wata magana? Ko ka taba ganin Ba'are yayi wani abu, Bakude ya fito ya zazzage shi? Wannan wanda idan kai abu zai fito ya nuna a duniya ba kai daidai ba, to shine ya kamata idan abu ya faru da kai ya fito ya kare ma mutunci ai. Ko ba haka ba ne ba? Amma ba zai yiwu ba dan uwan mai ji ciwo muna gani a ce ba za kuma wai ba za a tashi a taimake ka ba, sai dai idan kai wani laifi a tashi kana fa nan da ka yi laifi fa, wanda yake Lagos ya kira ka ya ce kaza kaza za ka kuma kai saboda biyayya.
Kana ganin wannan abu ba shi da alaka da ku, ana ganin ku ba ku bin wannan dokoki din na idan suka ce muku kaza ku yi kaza din, idan suka ce muku ku bar kaza ku bar kaza din? Kana ga ba shi da alaka da rashin kamar suna ganin kamar ba ku yi musu ladabi da biyayya na bin irin wannan dokoki da suke zartan muku?
Ba wani wanda zai ce wai ya ce wai mu yi abu wai muka ƙi, babu. Kawai ni dai abu ɗaya ne na sani. Ka gane, wanda za a ce Abu ɗaya ne na sani ni wanda za a ce in yi shi an san ba zan yi shi ba, kuma ba ma za a fara cewa ba.
Kalli masu kallo.
Amma san ni ba zan yi ba.
Kamar me?
Maganar Sarki Dan Isa wai in ya sa taro ko na ba a ce kan mu je, ni ba dan kallon ba ma a yi shi ba wanda zai ce mu wai kan je taron Sarki Dan Isa in je. Tunda ni duk wani dan kallo da ya san na Abuja silar Sarki Dan Isa ya sani.
Haka ne. Yanzu Autan Kuda, jirta lokaci na hararan mu. Abu na ƙarshe, yanzu Sarki Dan Isa ya aiko da wannan kuɗi an yi aikin shi Zazu, ko kuma har yanzu Zazu yana cikin halin ƙaƙanin kai ba a yi wannan aiki ba?
Kamanya Kai faɗan jarida ne, ya kamata a ce da abin da ke faruwa ma ka fi mu sani. Yanzu an je an yi wa Zazu aiki. To kuma yanzu kai dan Allah dan Annabi sai Zazu ya warke, wani ya kira ka ya ce wai ga dokar da zai samu aika bi. Zai yiwu? Kana cikin
Amma kana gani sun san da wannan rashin lafiya na Zazu?
Dan jarida.
Su misali su haɗaka kungiyoyi kamar Ina jin ka.
Dan jarida, ka tsaya ka ji. Kai ma ka san gaskiya, ka dinga faɗar gaskiya an ta kama.
To a wace gisa ai ni kowa nawa ne, kudu, arewa, gurma ɗanana su da Alhaji Tanko da ɓangaren sa Alhaji Tanko da ɓangaren Sarki Dan Isa, kowa nawa ne.
To mu ma ai
Tambaya shine, su sun san da yayi wannan rauni, su ɓangaren sa Alhaji Tanko, ko kuma ba sani ba?
Wai ya kake magana wai sun sani ko ba sani ba? Wani irin magana kake haka?
A kai kana nan Katsina ai.
To da nake a Katsina.
Kai ba za ka san cewa sun sani ko ba sani.
Kamanya sun sani mana, ni da nake nan ma na sani balle su.
Yanzu ka ga yanzu a bakin ka yanzu ka faɗa ka ce sun sani.
Eh, sun sani.
To kuma ba su yi komai ba?
Eh, ba abin da aka
Yanzu Sarki Dan Isa shi ya turo wannan kuɗi.
Sarki shi ya turo aka yi mai magani. Tunda ko a firarsa zaka ji wanda baya iya yin magana, sai dai wanda suke tambaye su sune suke faɗa abin da Zazu yake faɗa. Wanda in yana faɗa mutane ba za su ji me yake nufi ba. Yana wa Sarki Dan Isa godiya da abin da ya mai kaza kaza kaza. Ai idan da su suka yi mai, ai da su zai godewa.
Yanzu Autan Kudawa, abu na ƙarshe, menene saƙonka? A cikin minti 1.5 nake so ka isar da saƙonka gaba
Saƙo na ɗaya ne kawai, 'yan dambe mu farka. Duk wanda ya ce yana yi da mu, mu yi da shi. Duk wanda ya ƙaunace ka, ƙaunace shi. Saboda idan maganar lokaci ake, kakkamanta akwai su Horo, akwai su Shagon Mada, akwai su wane ne, akwai su wane ne. Yanzu ba ta su ake ba, lokacin su ya wuce. To kai amfani da lokacin ka, duk wanda ya ƙaunace ka, ƙaunace shi, wanda yake son ci gaban ka, ka bi shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Amma ni ba dan kallon da mu zai zo ya ce mana wai Sarki Dan Isa zai abu kan mu je. Ai ni ba ma za su fara kira na ba.
To masu kallo, Autan Kudawa kenan, ɗan wasa daga ɓangaren kudu wanda ya iso ya zo ya isar da saƙonsa, wanda ya yi kira ga ƙungiyoyin dambe ɓangaren kudu da su farka, domin 'yan wasa dai na ɓangaren su nasu ne. Idan ɗan wasa ya rauni, Kamar yadda suke ba su doka a ta bakin Autan Kudawa kenan. Don haka su dinga kulawa da su.
Ba ma wai a ta baki na ba, kai ma ka san da haka.
A to ai kai dan dambe, ni ba dan dambe ba ne.
Eh, amma ai ka sani.
Kai masu gidajen ka, ni ko ba masu gidaje na ba ne.
Eh mana, duk da ba masu gidajen ka ba ne, amma kuma wani abin da ke faruwa ai ka sani. Me ma'ana kai me tsaya?
Yanzu ai kai ka zo Kai ka zo ka isar da saƙon ka.
tsaya wai tsaya. Eh, tsaya, kai Kai ba matatar gaskiya fa ce ba?
Yanzu abin da ka faɗa shi zan faɗa.
To in gaskiya ta zo ka dinga faɗar ta kawai.
To ai ina tace gaskiya yanzu, ai gaskiya ce ka zo da ban tace gaskiya da ba zan baka dama ka wannan magana.
Yawwa, to kawai mu wanda yake
Dan haka ƙungiya ta supporters, musamman ɓangaren kudu, kun ji saƙon Autan Kudawa. Don haka ku farka ku ji wannan saƙo nasa da kyau. Masu kallo, muna godiya da irin wannan lokaci da kuke ba mu. Idan kuma wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo wani ko kuma Autan Kudawan domin mu ji shin wai ina lafiyar Zazu ta tsaya, domin za mu dinga bibiya mu ji inda lafiyar Zazu ta tsaya. Kamar yadda shi dai Autan Kuda ya ce Sarki Dan Isa mai Allah shi aiko da wannan zunzurutun kuɗi aka yi wa Zazu aiki na baki na rauni da ya ji. Kai kuma Ali Zuma, kai ma ga naka saƙon. Ya ce dan wannan dan wasa a gidanka ya ji rauni. Don haka mu kira a gare mu, mun dai san ƙungiyoyin dambe, wato masu gidajen dambe kenan, idan mutum yaro ya je ya yi rauni a gidansu, su suke ɗaukar nauyinsa domin yi masa magani.
To kaga ranar ɗan Liti ma. Kaga
Kaji ya ce Mamman Bashir ɗan Liti in shi ne, to da yanzu fa an yi an gama.
Shi za ka iya jin rauni ma ba a gidan dambensa ba, ka zo ya ma magani.
Don haka masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuke ba mu a wannan tasha ta Matatar Gaskiya. Assalamu alaikum wa barakatuh.